Wata 'yan Nijar mai suna Zuwaira ta kafa wani babban tarihi a duniya a inda ta lashe lambar yabo ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kwamishiniyar 'yan sanda Zuwaira Hassan, wadda ita ce shugabar reshen kare ƙananan yara da mata a babban ofishin 'yan sanda na ƙasa. Haka zalika, Kwamishina Zuwaira Hassan ta rundunar 'yan sanda ta Nijar da kuma babban daraktan yawan jama'a na ƙasar Mexico su ne waɗanda suka amshi kyautar ta bana a Majalisar Ɗinkin Duniya. Kyautar ta shekara-shekara wacce ake karrama mutum ko wata hukuma saboda irin gagarumar gudunmawar da suka bayarwa ga jama'a da ci gaba da kiwon lafiya, ta karrama Kwamishina Zuwaira saboda aikinta na yaƙi da cin zarafin mata da kuma gudunmawar da ta bayar a jamhuriyar Nijar wuri mafi aminci ga mata, in ji asusun kula da yawan jama'a na Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai. A nan muke mata addu'a da fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya taya ta riƙo ya kuma saka mata da mafificin alkhairi bisa wannan namijin ƙoƙari. Lallai wannan kwamishiniya Zuwaira ta cancanci yabo ƙwarai da gaske.